Idan ka cewa abokin zamanka kai shiru alhalin liman yana khutuba ranar juma'a, to kai lagau. To menene lagau? An ka duba sharhin za ga malamai sun kama gano kusan 40 kan ma'anar lagau. Mai dan dama dama shine cewa ba shi da ladan juma'a sai azhar. Amma kuma ka ce lagau nan ba ladan juma'a ba azhar, yana kuma da zunubi. To ya kuma wanda ya kama surutu ranar juma'a, liman yana khutuba yana surutu, ko ranar juma'a liman yana khutuba ya shiga Facebook yana chatting. Babun ma ja'a fil insat yawm al-juma'a wal Imam yakhutub. Wato babun abin da ya zo cikin al-insat, mai insat? Shiru. Ana magana ba a magana, wani kira insat. Domin sai ka shirma zaka ji abin da ake. In dai kai shiru, don shine ma'ana ansatta, jan kira insat, ansitu. An gane ko? Yawwa. Sai ya ce yawmal juma'a, ran juma'a, wal Imamu yakhutubu, am alhalin limam yana khutuba. Yace haddathani Yahya an Malik. Yahya ya bani hadisi daga Malik. An Abi Zinad, ya samu hadisi shi kuma daga malamin sa Abi Zinad. An al-A'raj, A'raj shi kuma Abu Zinad ya samu daga malamin sa ai kira al-A'raj shine Ibn Hurmuz. An Abi Huraira, shi kuma ya samu daga Abu Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza qulta li sahibika ansit, idan ka cewa abokin zamanka kai shiru, wal Imamu yakhutubu, alhalin liman yana khutuba, yawmal juma'ati, ranar juma'a, faqad lagauta, to kai lagau. To menene lagau? Ma in ka duba sharhin za ga malamai sun kama gano kusan 40 kan ma'anar lagau. Mai dan dama dama shine cewa ba shi da ladan juma'a sai azhar. Amma kuma ka ce lagau nan ba ladan juma'a ba azhar, yana kuma da zunubi. To ya kuma wanda ya kama surutu ranar juma'a? Eh? Ranar juma'a ya kama surutu, liman yana khutuba yana surutu. Eh? Ko ranar juma'a liman yana khutuba a ce ya ɗauko waya, zamaninmu na waya. Ko liman yana khutuba ya shiga Facebook yana chatting. Duk wannan ranar an situ kawai ku saurara insat. Ko da fa baka ji, ko da speaker ba ta kai maka, dole da ke shi. Ko da speaker ba ta kai maka, kuma kai shirin, ko da baka ji komai ba, ladan da wanda ya ji ya samu, kai ma Allah zai baka wannan ladan. Shi yasa kaga hutuba a malikiya aka tsananta a yi ta da harshen larabci, saboda hujja cewa ai mutane ba sa jin larabcin, duk ba hujja wuce ne sun saurara kawai aka yi din, to suna da wannan ladan. To amma kuma ana so su jin zan haka an yadda a fassara, amma a yi ta da wani yare zalla kawai. Yanzu ka tafi Turai waɗansu ƙasashen za ka kawai da turancin kawai ake ta, amma nan ma an fara za a yi ta da turancin zalla ko da hausan zalla, ba za a shiga da larabcin ba. Shi samu nan wajen sai mun fassara tsaf sannan sai a yi. To sai ya ce wa haddathani an Malikin an ibn Shihab an Tha'lab bin Abi Malik al-Qurazi annahu akhbarahu annahum kanu fi zaman Umar bin Khattab. Mai hadisi yana ba da hadisin kasance a zamanin Umar dan Khattab, yusalluna yawm al-jum'a, suna sallah ranar juma'a, dan su ta nafilfilin su hatta ya khurja Umar, har sai Umar ya fito. Fa idza kharaja, idan ya fito, wa jalasa ala al-minbar, in ya zo na kan minbari a gona fa duk Madina fa kenan, duk Madina, sabon Madina duk sun san haka ake yi. Wa adhana al-mu'adhdhinu, ladan ya ce wa adhana al-mu'adhdhinun. Me yasa ce wa adhana al-mu'adhdhinun, ladanan suka yi kiran sallah? Saboda a da ba loudspeaker, ladanai ne da suke kiran sallah. Shi sa an ka shiga muktasar ɓangaren ladanci, suna da dama ko dai dukkansu su yi a cunkushe waje guda a lokaci guda, Allahu akbar, Allahu akbar, ba kawai za su yi ne da baki guda ba, kowa yana rerawa irin nashi. Ko kuma a'a, wannan ya koma gabas, wannan ya koma yamma, wannan ya koma kudu, wannan ya koma arewa, ko da sun kai biyar ko sun kai bakwai ko sun kai shida ko sun kai takwas, ba damuwa.
Aka samu wasu malamai da suka je Makka a zamanin sahabbai sun tarar a Makka kawai akwai ladanai a masallacin abu na Ka'aba sun kusan 10. To saboda mai dama makasudi shine kiran ya isa zuwa ga mutane. Amma mu a zamanin mu akwai loudspeaker, ba buƙatar haka. Sallah ɗaya ce sai dai su taru a lokaci guda su ita ce magariba. Amma sauran sallolin wani ya iya hawa ya yi ya sauka, wani ya sake hawa ya yi ya sauka, wani ya sake hawa ya yi ya sauka, duk ya halatta. An gane ko? Shi yasa da za ka kira sallah ba loudspeaker ba wuta, sai a kawo wuta, to ana iya kuma ɗaukar speaking a sake kuma maimaita kiran sallah. Saboda me? So ake dai mutane a isar musu da sako cewa lokaci fa yayi, ku zo mu sallah. To shi yasa nan ya ce wa adhana al mu'adhdhinuna, lada ne sai kiran sallah. Ka kenan kamar na Madina a lokacin, musamman lokacin sallar Juma'a, ba za a jira su wannan ya hauya sauka wani ha kawai tunda an taru to gabaki ɗayan sun kai 10 za su yi kiran sallah a lokaci guda. Saboda haka wanda yake kasuwa ma zai ci, wanda yake gona ma zai ci. Qala Tha'labatu, Sa'laba sai ce jalasna natahaddath, to mun zauna muna hira. Fa idza sakata almu'adhdhinun, ma da idan suna kiran sallah ke, to idan masu kiran sallah suka yi shiru, wato fa idza sakata almu'adhdhinuna wa qama Umar, dan masu kiran sallah suka yi shiru, sannan Umar ya tashi yakhutubu, yana khutuba, ansatna, sai mai shiru. To duk da haka kuma akwai wata sunnar, idan mai kiran sallah yana kiran sallah ana so ka rinka maimaita abin da ke maimaita, amma maimaita kana da zabi, ya danganci halin da kake ciki. Wataƙila kana kiran sallah shi kuma abin da wataƙila kana karatun Qur'ani ko kana cikin sallah yake kiran sallah, a wannan lokacin kai kuma kai baka so ka yanke tilawarka, to za ka iya ci gaba da karatunka. In ya gama kiran sallah sai ka maimaita kiran sallah. An gane ko? Da kai ƙarshen sai kuma ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, la hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Ya halatta. An gane ko? Duk yana ƙarƙashin idza sami'tumul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqulu, ko kuma taken Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu, duk ya halatta. An gane ko? Yau sai ya ce falam ya takallam minna ahadu, cikin mu babu wanda zai yi magana. Qala ibn Shihab, dan Shihab ya ce shine Zuhri, ya ce fa khurujul imami, fitan limam, yaqta'u as-sala, yana yanke sallah. Ma'ana fitowar liman, idan liman ya fito ranar Juma'a to babu nafila, sai a zauna. Wa kalamuhu, idan har ya fara magana huɗu ba, yaqta'ul kalam, to yana yanke zance. To kun ga nan abin da aka karantar da mu kenan, idan liman ya tashi na hutuba ka shigo masallaci sai ka zauna ranar Juma'a. Ba ma akwai saɓani, waɗanda ba Malikiya ba sun so wanda ya shiga masallaci saboda tahiyatul masjid, ya tahiyatul masjid yayi raka'a biyu amma gajera ainun, gajera ainun, ya zauna. Saɓani ke. Amma kuma jahilci mutane yana bayyana ta ina. Farko akwai wanda sai limamin ya hau yana fa zaune a masallacin ya fara khutba sai ya miƙe shi kuma zai yi nafila. Haka wannan jahilci ne, ba malamin da zai baka wannan fatawa, jahilci. Na biyu, wani ya zo masallaci ya cika, ya zo waje, ba waje a masallaci, liman yana khutba ya ce zai yi nafila, jahilci, ba malamin da zai baka wannan fatawar a ilimance, babu ita. Saboda me? Ai tahiyatul masjid, kaddar sallar idi. Sallar idi idan a musalla ne, filin idi, idan ka zo idi me za ka yi? Zama. Amma idan a cikin masjid ne fa, idan ka shigo me za ka yi? Tahiyatul masjid. Kun ga kalmar ko? Kun ga hikimar ko? Yawwa, shine nace kaga wannan malamanmu na Malikiya suna da fassara su akan wannan hadisi. Wannan bawan Allah da ya shigo masallaci sai ya zauna, manzon Allah yana khutba sai ce tashi. Da ya tashi sai mutane su ga yanayinsa, sai aka taimaka masa da tufafi. Sati mai zuwa ya sake kewayowa, kake ne ya tashi sai manzon sallan sai ce masa ya tashi yayi mene?
Raka'a biyu. Tashi yi mutane sai suka irin yanayinsa. To malaman sai suka kafa ga cewa ai manzo Allah sallam ya faɗi haka ne saboda a taimaka masa, domin duk wanda ya ga tufafinsa miƙewarsa zai ba wa mutane baya, mutane za su ga bayansa, a ga lalle wannan mutane cikin wani hali, na gabansa ma za su iya waigawa su kalle shi, ga lalle yana cikin wani irin hali, ya kamata a taimaka masa, kuma a taimaka masa da abu da tufafi din. To ga daga nan abin da wani suka ce, to daga nan wannan abin da ta faru ba ta sake kuma faruwa ga wani ba. Suka ce idan akwai kuma to a zo da hadisi cewa hakan ta faru. Wana duk kwanan da za a je wannan hadisi ne ke ta maimaitawa. To amma kuma abin da aka sani a Madina, shi kansa da ya zo ya zauna, ta nuna kenan ya san cewa shi idan aka shigo masallacin, idan liman yana kudu ba ashe zama ake yi. To ala kulli halin duk matsalar da yake akwai saɓani a zamanin farko, idan yanzu an samu saɓani ba damuwa, wanda ya riƙe waccan ya riga kan hujja, wanda ya riƙe sun kuyata ya riga akan hujja. Amma yanzu so ne mu gano nuna mutane akwai fajahilci da ake yi. Shine wanda ya zo ya samu masallaci ya cika, liman yana khutuba a waje, ko da shi ya ginu akan cewa inda zai shigo din ya samu liman yana khutuba zai yi nafila ne, to sunnarsa shine to ya zauna. Ko da kuma zai samu malamin sa mai fatawar, domin ya san a musalla tunda ya zama rihabul masjid ne, yana da mene hukumul musalla, babu tun nafila nan sai ya zauna. Kuma ku duba su ma ka ce yayi sauri, fal yatajawaz, yayi sauri dandanan yayi sallan ya sallame, saboda me? Ya saurari dai wannan ayar, saboda kar a ci karo da wa idza quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, domin kuduwa ta ƙunshi karanta ayoyi. To sai ya ce menene? Ya ce anna Uthman bin Affan ko kana yaqulu fi khutbatihi, haka ne? Yace wa hadathani an Malik an Abi Nadr ko Maula Umar bin Khattab, Maula Umar bin Ubaidillah, an Malik ibn Abi Amir ana Uthman bin Affan kana yaqul, cewa Usman bin Affan ya kasance yana cewa fi khutbatihi, a cikin khutbarsa, qallama yad'a zalika, ba kasafai yake barin wannan ba. Idza khataba, duk sanda yayi khutba yana maimaita wannan kalma, shine idza qama al-imamu yakhutubu, idan liman ya tashi yana khutba yawmal juma'a, ranar juma'a, fastami'u, ku saurara, wa ansitu, wato ku yi shiru, fa inna lil munsiti, ga wanda ya shiru, alladhi ya la yasma'u, wanda baya ji saboda nisan shi tsakanin shi da liman, min al hadd, yana da rabo, mithla ma lil munsiti sami'i, irin abin da wanda ya saurara ya shiru yake da shi na lada. Fa idza qamatis salah, amma idan sallah ta tsayu, fa'dilu sufufa, ku daidaita sahunku, wa hadul manakib, ku daidaita kafadunku, fa inna i'tidal sufu, saboda daidaita sahu, min tamamis salati, yana daga cikin cikar sallah. Thumma la yukabbir, sannan ba zai kabbara ba, hatta ta'tihi rijalun, har sai wasu mazaje sun zo masa, qad wakkalahum bi taswiyati sufu, ya wakkala su, ya wakilta su da jeranta wato sahu. Wai na mutanen sai da Usman Affan ya wakilta su, ya zabo wane da wane da wane, ku bi sau duk ku daidaita, ku daidaita, ku daidaita. Dan sun gama ce ya yayi daidai, to shike sai kabbara sallah. An gane ko? Fa yukhbiruna, sai su bashi labari annahu qad istawat, cewa sahu fa ya daidaita, fa yukabbir, sai ya kabbara. Wani ya nuna mana muhimmancin sauraron huɗuba da kuma muhimmancin daidaita sahu. Wa haddathani an Malik an Nafi an Abdullah bin Umar ra'a rajulaini yatahaddathani. Abdullah bin Umar ya ga mutum biyu suna hira. Wal Imamu yakhutubu yawm al-jum'a, alhalin liman yana huɗuba ranar juma'a, fa hasabahuma, sai jefe su da tsakuwa. Anin suta, ma'ana ku shiru. Wa haddathani an Malik annahu balaghahu anna rajulan atisa, cewa wani mutum yayi atishawa yawm al-jum'a, ran juma'a, wal Imamu yakhutubu, al-imam yana khutba, fa shammatahu insan, sai wani mutum a gefansa ya ce masa yarhamukallah ila jambi a gefansa. Fa sa'ala an zalika Sa'id bin Musayyib, a dangane da hukuncin sai tambayi Sa'id dan Musayyib, fa nahahu an zalika, sai ya hana shi, wa qala la ta'ud, ce kar ka sake yin haka din. Wa haddathani an Malik annahu sa'ala Ibn Shihab an al-kalam yawm al-jum'a.
Dangane da yin magana ranar Juma'a, idza nazala al-imamu an al-minbar, idan liman ya sauko daga minbari ana iya yin magana qabla an yukabbir, gabanin ya kabbara. Fa qala bin Shihab, sai dan Shihab ce la ba'sa bi zalika, ba laifi da yin magana a wannan lokacin. To sai mu tsaya a nan, Allah ya sa mu dace. Na'am sheikh.
Abdullahi bin Umar ya ce wanda tsakuwa yayin da ya ga yana yana
Eh. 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 Eh.
can kuma ya ce a fa'ida kila da sha ne an su
An sit. An sit.
da wasu.
Eh. To a wannan ai wancan aiki yayi. Aiki ne yayi. Aiki ne wancan, kuma an hana kai yin magana. Yau kar ka wancan haka kaulin ne, amma nan aiki yayi. Ba hana ka aiki ba, abin da aka hana ka magana. Yau magana. Kuma ga musamman ma wannan magana ce ta hani, ya ɗauki tsakuwa jefa musu. Jin ya jefe sun gano me yake nufi. Yawa. Saboda haka bisa a ƙoƙarinsa yana ganin wannan baya wancan layi. Domin me yasa ijtihadi ne. Yawa.
Kan haka ba, ko da salati ne ba za ka yi ba.
Na'am. A salati ga manzon Allah sallallahu ana huduba ai abun yi ne, musamman idan liman ya ambata sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka yi da salati. Sai dai abin da ake cewa, shin zai iya yiwuwa ka hada zikiri da kuma huduba da ake yi, ko kuma idan ana huduba kawai tunda ita ma zikiri ne da ambatan manzon Allah sallallahu zaka saurara? Ko da ba yadda za a ce maka salati manzon Allah sallallahu kai kuskure, ko da kana cikin sallah ne kaji an ambaci manzon Allah sallallahu za ka ce sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Saboda haka idan liman yana wato huduba ya ce rasulullah, za ka ce sallallahu alaihi wasallam, saboda al-bakhil man zikirtu wa lam yusalli alayya, maroci wanda idan aka ambaci sunana baya yin salati a gare ni.